Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV, shiri da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka da suke damun al'umma. Insha Allah, a yau za mu yi magana ne akan matsala da ake ta fama da ita na saurin inzali, saurin inzali, wanda mun yi bayanai akan abubuwa da suke sabbaba wannan saurin inzali ɗin, kaman matsala, misali matsalar sanyi, wanda suke da chronic UTI ko a ce urinary tract infection za su samu waɗannan matsalolin. Haka kuma waɗanda suka yi istimna'i a baya su ma za su samu wannan matsalan, da kuma waɗanda suka yi fama da matsala irin na sanyi chronic na mara, gonorrhea ko syphilis, duka za su samu wannan matsala. So a nan akwai fa'ida a taƙaice da za mu ba mutane insha Allahu rabbi. Ana so mutum kafin ya kusanci iyalinsa ya samu ayaba mai kyau. Idan za a iya a yi blending ɗinta, a haɗa kamar smoothie da ake cewa kenan, a yi blending ɗin ita ayaban kenan, sai a haɗa ta da madara mutum ya sha, insha Allah za ta riƙe shi. Idan kuma mutum zai iya cin ta haka, ya ci kamar guda 5, ita ma za ta riƙe shi. Kenta a ci ta ma har zuwa bawon, domin za a yi mata ci na magani ne. A wanke ta sosai, za a iya samun kal tuffa a wanke ayaban har bawon, domin zai kashe duk wani bacteria da wasu cututtuka. Idan aka wanke ta sannan sai ya ci gaba ɗaya, to insha Allah rabbi za a samu natija. Sai kun ji mu a karo na gaba, jama'a.